Habiba, ya na ganki haka kin yi dukun kin zauna ba ɗan chatting ɗin nan ba komai. TV ɗin ma kin kashe, babu buƙatar sauti. Me faru? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Lokacin da kwanciyar hankali yake gidan nan, hankalinmu a kwance ni da kai muna zaman lafiya. Amma da kanka ka sallame shi, ka bashi kuɗi, ka bashi notice ko? Saboda haka ka kore shi, ba zaman lafiya, komai shiru zaka ji a gidan nan.
Haba Habiba. Haba Habiba. Kin san dai ba abin da na fi so a duniya irin zaman lafiya. Wannan shi isa itin zirani har aka aikata yanzu abin da aka aikata saboda a samu dawwammamen zaman lafiya. Eh? Na san me, bari in kira miki yar uwar taki ma ku gaisa. Ai ba wani abu ne, yar uwarki. Ah, Su'adatu.
Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar me kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya.
To ai abin da baki gane ba, karamar yarinya ce sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya ɗin nan.
To kira ta na ganta.
To shikenan. A Sa'adatu. Bismillah. Yara ta ansa. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Huh? Ni zaka munafinta? Ka je ka auro aminiyata? Ke? To kai da kwanciyar hankali a gidan nan har abada, har ƙarshen rayuwanka. Ba za ka taɓa ganin farin ciki ba a rayuwanka.
To ai gani nai aminiyarki ta fi zama daidai wacce ta cancanta ta zo ku zauna tare da ita, saboda za ku samu fahimtar juna, za ku yi riƙo amana da gaskiya, za kuma ku ƙaunaci juna fiye da yadda ba a zato. Ko ba ka ba ne, Sa'adatu?
Haka ne.
Da aminiyata na yi zaman kishi da ita, wallahi har abada har ƙarshen rayuwana ba zan iya kishi da ita ba.
Habiba! Habiba! Amsa, kanki da. Zamu. Abin da nake so, ki kwantar da hankalinki. Wannan ba wani abu ba ne. Ni a matsayina na mijinta na san wani kaso mai yawa dangane da ɗabi'unta da halayenta. Haka zalika kamar yadda nake tsammanin ke a matsayinki na aminiyarta, ke ma kin san kaso mai tsoka a cikin halayenta.
Haka ne.
Yawwa, so da sannu insha Allahu za mu warware komai. A ci gaba da farin ciki da abin da ya abin. Jiya kin hana ni bacci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Sa'idu na gidan namu.
Amarya, amarya.
Ga wuri zauna da dai ina fushi da kai.
To.
Sannu ba.
Yawwa.
To.
Mai gidan bai tashi nan ne?
Ai ya fita.
To.
Ina an samu kama saboda kai ne, amma gaskiya na yi fushi. A ce tun lokacin da muka yi aure sai yau ka zo cikin gidan nan.
A ki haƙuri, ai abin da ya kawo ni kenan. Maganganu ne dama ya yi za mu yi ɗan shawarta da su ne. Dama na so a ce na same su sai mu tattauna maganganu.
Munafiki ne ya kawo ka. Munafikin Allah ta'ala.
Uwar gida sarautar mata.
Dakata mun malam. Dama na daɗe ina jiran ka. Sai gashi Allah ya kawo min kai har gida, saboda haka yanzu ma ka zo ka haɗa munafunci ne ga yamin.
Yaya? Me yasa kike cin mutuncinsa
Aba.
Ke, dakata, ba ni da mutunci, dukan ku ina da ciki, ku ji nake kamar in kashe ku yanzu nan.
haka? Ai na ga alama.
Aba Habiba. Ina matsayin aminin mijinki, bai kamata a ce kin zo kina gaya min irin waɗannan maganganun.
Kofi na kike nufin? Kin za ki zama mai ruwa a cikin wannan munafikin ya sha? Ba ni waje. Tashi. Ka tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi. Mara mutunci. Ka cokaro hula ka zo. Munafikin Allah ta'ala. Munafiki, fita. Fita. Munafiki.
Hajiya ce. Ni Hajiya na rasa gane dalili. Na rasa gane dalili.
Ni ka zo ka atisa na gaba sai hajiya hajiya, me yake faruwa?
Habiba, wallahi ba dan kin bin maganar mahaifiya annoba ba ne da masifa, wallahi da mun yi fito na fito da maganar da Hajiya ta gaya.
Na me kenan?
Kan maganar wannan yarinyar mana. Abin da na gaya mata shi yanzu zan nanata miki. Na faɗa ma Hajiya cewa ni har yanzu har zuwa maganar nan da nake miki, ban ga wata ƴa mace da za ta tuzge ki daga matsayin da kike da shi a cikin zuciyarta.
Kai fa ka sani. An riga an cizge ni a cikin zuciyarka. Tunda Hajiya ta je ta auro maka wannan matsiyaciya.
Akan me za a zo a jijjige jijiyoyin da suka haɗe suka zama 'yan biyu suka haɗe ma juna? Akan me farin ciki da jin daɗi da annashuwa da iwan za a tsakaninmu shekaru masu yawa ake neman a tarwatsa shi? Akan me za a zo a raba mana farin cikinmu da so da ƙauna? Ni ke nake so a zuciyata. Kuma sun san da haka, duk wani ma'aluki da isan ni ya san cewa ke ke ce tawa, ni ni ne naki. Akan me za a nemi a kawo mana wani kutse a ciki?
Ba shi to ka auro ta ba?
Wai baki lura da wani abu ba?
Me kenan?
Kullum a makare nake zuwa ɗakinta, kuma asuba fari nake fitowa. Ke baki tambayi dalili ba?
Ina zan tambaya, ango.
Ai warin kashi take yi. Warin kashi ne da ita.
Warin ƙashi?
Wallahi warin kashi ne da ita. Ai ni kaɗai ni na san abin da nake shaƙa in na cika. Wallahi.
Aye! Hajiya an tafka babban asara.
A'a, asara ko ba ɗaya ba. Ni lafiya ta ma yanzu nake ji. To kullum fa ciki na a kumbure, banda aiki sai fidda iska.
Ka je asibiti don ba za ka zo ka goga min ba, Allah ya gani.
Ina cikin takaici. Ho! Yanzu me abin yi?
Bai wa fita za ka yi ba ne?
Fita nan.
To, mu je in raka ka.
Allah.
Allah.
Baki biyu in ya shige cikin ɗakin wance, zai yi raɗa cikin kunnen wance, ƙauna gare ki na sa.
Mu za mu fita nema Habiba.
To, Allah ya ba da sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin, ya ba wa iya da ransa. Koma daga ciki.
Mu je in taka ma.
A'a, ai ba sai na wahalar da ke ba. Ki koma ciki, so nake daga shigarki.
Ba ka da dama, to sai ka dawo.
To, a bar ɗaukata. Sai ya dawo.
Baki biyu. A duniya babu kamar zama na lafiya cikin iyali na ka kaji gaskiya. Sannan shi haɗi na kansu iyali na ka gaskiya ne tarbiyar 'ya'yanka.
Saratu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka. Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan nan. Bata san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunaninta ba a sallame ki ba. Bata san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki ƙara. Ni yanzu akwai wadda ta kwanta min a rai kamar ki? Babu ita ɗuma. Haka fa take fama ba. Ba ki ga tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni ba rayuwa ta ba a haka ne. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashancin da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan ni ma kake zagi na? To bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam, Ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku fa ba tsoron ku nake ji ba da in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya na ɓata lokaci na kuna sa in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya tare mun hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ka ko kuwa yaya? Ni ba ban da mutunci fa. Ban da mutunci. Ka kuma gani nan. Ku dinga gani na ku dinga mai da ni ba haka. Kina da ta. Kika ci amana ta.
Hajiya.
Yawwa.
Ga shi kun kwaso rana kuma an hana ki shan ruwan sanyi.
Amma dai ai lokacin sanyi aka ce, amma ban da lokacin zafi ko?
A ki bar
Ko kin ga an rubuta ni?
A'a. Ba sai da kawo miki. Hajiya. Ba ki ga Hajiya ba ne?
Aw, na zan dutse ne, na ga kafa ya sha bakin lalle.
Mahaifiyar ta wace dutse? Lalle ba ki da mutunci.
A'a, ƴan nan, bara da miƙe ne ki matsayi na ko?
To in an ga tsayin naki sai me?
Eh. Kun san fa ina da ciwon kubiyin nan.
To ai yake haife mu yanzu ko?
Mun mutunci. Kika zagaya, kika aura mata mijina ta zo ta zauna da ni ko? Aminiya ta ke kuma maman Aminiya. Ko kunya yanzu ke ba kya jin tsoron Allah ta'ala?
Ke da Allah dakata. Idan baki yarinyar zamani ce, ni ma nan da ke ganin tsohuwar zamani ce. Billahi lazi zan yi maganin ki. Saboda kawai kana ta amanar ki sai a fasa aiwatar da abin da Allah da manzansa suka ce.
Kin ga mama, ƙyale ta, ba da ita zaki ba da ni zaki, ni ce daidai ke.
To, ikon Allah. Aka ce an hana ki shan ruwan sanyi a asibiti ko? Allah sarki ba pneumonia ko? To bara in
Me haka? Me haka?
Da kawo ita, da kawo ita, ba mutunci ne.
Sa'idu.
Mama.
Ka iso?
Na wuni.
Lafiya Na gajiya.
Na gajiya. Ba gajiya. Ya gida?
Da lafiya ƙalau. Sa'idu. Haba Sa'idu. Haba Sa'idu. Me yasa za ku dinga yin irin wannan abu ne? Ku dinga abu kamar wani wasan yara. Fi sabilillahi yanzu yaushe Hamisu yayi auren nan? Aka zo kuma aka sake rakito wani kuma wani zancen aure. Ni ina ce ai tarayya ku da shi za ka tsaya ka kula da shi, ka ba shi shawara ta gari, inda kaga zai kauce ka dawo da shi hanya, inda kaga zai abin da ba daidai ba ka nuna masa a'a nan haka za ka bi shine daidai. Ni na ɗauka haka za ka yi masa tarayyar taku. Ashe kuma tarayya ce kawai duk abin da ya ce yana so ka san shi yadda ka san wani wanda bai san gaɓo ne shi kawai duk abin da ya gani ya ce yana so yadda ka san yaro kankani haka sai ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Kai kana ina ka fi shi kamar lissafi da tunani. Ai da sai ka sa shi a hanya.
Mama dai da farko ne ki yi haƙuri. Sannan kuma rayuwata da Hamisu ko kuma in ce zamantakewa ta kin sani tun muna ƙanana muke tare. Sannan kuma bayan mun girma duk wani abu da na ga cewar zai yi ba daidai ba in Allah ya yarda ina ƙoƙarin na ɗora shi akan hanya. To amma wannan al'amari ne na aure, kuma kin san al'amari na aure al'amari ne na Allah. Muƙaddari ne in ya zo bayan da za a yi sai ya faru. To shi ne da yanzu dai haka abubuwa sun riga sun yi nisa an ana ƙoƙarin a yi al'amarin nan na miki.
Ai na san dama muƙaddari ne, na san komai kaddara ce daga Allah, abin da Allah ya kawo shi ba wanda ya isa ya hana shi. Amma dai ai ya kamata a duba ne. Kuma addu'a kan dama ai kullum a cikin addu'a muke. Kullum a cikin addu'a muke.
Yanayin yadda muke tare da shi ba yadda za ya nemi wani abu a gurina in dai ina da hali in hana shi.
Kwarai kuwa.
To yarinyar nan shi ne ya ganta ya ce yana son ta, ni kuma bayan da zan yi na iya hana shi.
Ya ba za ka hana shi ba mana, ai ta gida ce, ina za ka hana shi kuwa? Ba za ka iya hana shi ba.
Amma dai kawai dai addu'a za a ci gaba da yi mana.
Ana ta yi, ana ta yi, ana yi.
Insha Allah. To madalla na barki lafiya.
To.
To sai an jima.
Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ni ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya son labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banni kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni, kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace. Wai dan Allah dan annabin Hajiya Zulai yaushe aka yi bikin Hamisu?
To,
Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so ya zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama, ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ni kin sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana tasu da.
A 100%. Shekaran jiya da na je gidan nan, ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sharo ba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma riƙe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu. Ta ai wannan yarinyar da kike gani, idan ba taron dangi aka yi mata ba, muka haɗa musu da addu'a, wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin da yake.
Hanna ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi.
Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Bara ma ni da ta rena ni kaman ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa, ba babba ba yaro.
Allah to Allah ya shirye ta ya ganar da ita.
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba wani tsofaffin nata ta yi ba, tunda duk wanda ya wa tsohon wani zai wa nashi.
Haka ne.
A
Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce.
amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba? Ina haka ne.
To shi kenan.
To.